Asirin mallakar Ubangida. Wannan asiri ne na mallakar Ubangida kaɗai, ba asirin mallakar mace ba ne wannan. Ko macen ce in ya zama na uwar ɗakin ka ce, kana so ka mallake ta, to wannan sirri ne mai ƙarfin gaske gaskiya. Dan idan buƙatar ka ma ba ta da girma, kada ka yi wannan sirrin. Eh, sirri ne mai ƙarfin gaske. Wannan sirrin mun ba da shi sosai sosai, muna ba da shi kuma mun sha yin bayani a kan shi. Saboda akwai wasu suna da iyayen gida a 'yan siyasa, amma za ka ga ga ka dai kana da 'yan siyasa a hannunka amma ba ka da kuɗi. Kullum kai ɗan siyasa ne amma ba kuɗi gurinka. Ko wani mutum basarake ne kana so ya dinga yi ma alkhairai na miliyoyin kuɗaɗe, to ka daure ka aikata wannan sirrin. Ko kana da wani mai kuɗi kuma ubangidanka ne amma kuma ba ta kai yake ba, sai ya ma samu, sai wasu sai su shigo rayuwar shi cikin ɗan ƙaramin lokaci ya saba da su, ya dinga yi masu alkhairai manya manya. Kai kuma da ka tara shekaru da shi ka ga abin ina, ka rasa gane wai abin me yake faruwa ne. Ko kana da wata mata uwar ɗakin ka ce mai kuɗi ce amma kai ba ta ma alkhairi sai dai tai ta saka ayyuka. To wannan sirri ne na mallakar ubangida. Eh, ko kana da ubangida ɗan siyasa, ta iya yiwuwa gwamna, shugaban ƙasa, kansila ko ba ma ta kan kansila ake ba, manya manyan 'yan siyasa, manya manyan masu kuɗi, mutane da yawa ko mahaifinka yana da kuɗi amma baya taimaka ma. To wannan sirri ne gaskiya in dai ubangida ne. Eh, in dai mutum gaba yake da kai kuma mai dukiya ne kai ko mai mulki ne, yauwa to ka daure ka aikata wannan sirrin a kan shi. Domin kau wannan sa ne za ka je ka siyo guda ɗaya baƙi. Eh, baƙin sa guda ɗaya aiki ne na Yasin. La ilaha illallah. Wannan sirrin idan amma akwai wani wanda ka san yana da kalar wannan matsalar, to ka tura mai wannan sirrin shi ma ya amfana kamar da ka amfana. Eh, ka daure ka danna mana subscribe, like, ku yi mana share. To in aka siyo wannan baƙin sa guda ɗaya, Yasin ce gundarin Yasin zalla. Eh, zallar Yasin ce ake yin ta ƙafa 1111. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin har zuwa fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un ƙafa ɗaya sai an yi ƙafa 1111. Ana yin aikin ne sau uku. Yau a yi, gobe a yi, jibi a yi. Ana yin aikin ne sau uku. Za ka tara mutane, za ka samu mutum kamar mutum 80. Yauwa sai su zauna, sai su sa niyyar wane ko niyyar wance sai a fara aikin. Za a yi Yasin a yi ƙasha 1111. In aka kammala wannan aikin yi uku sai a kamo wannan san a kwantar da shi, a yi a'uziya da bismillah, a kira sunan wancan sau 81 sai a yanka wannan san a raba naman 81 a raba.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.